To, assalamu alaikum warahmatullah. Da farko za mu nemi mu ji menene sunanka?
Sunana Umar Yusuf Ɗanladi, amma mutane sun fi sani na da Umar Kwaila mai takalma.
Na'am, Malam Umar, daga ina kenan?
Daga Gombe State.
To, Malam Umar, kamar yadda dai ka sani cewa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wannan shekara ta wato 2023 muna fuskantar gagarumin zaɓe da za a gabatar, wanda akwai manyan 'yan takara guda biyu wanda suke neman wannan mulki na wato shugabantar wannan ƙasa. Daga ciki akwai Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, wanda ya yi wa 'yan ƙasa alkawari cewa idan har Allah ya bashi sa'a ya ci wannan mulki, zai buɗe boda domin a samu sauƙin kayan masarufi. Sai wato na biyu shine Alhaji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma yi wa 'yan ƙasa alkawari idan har Allah ya bashi sa'a ya ci mulki a wannan ƙasa, zai cire tallafin man fetur da ake da shi a wannan ƙasa, saboda ya fahimci cewa manyan masu kuɗi a ƙasar nan su kaɗai suke amfana da wannan tallafi. Wato kai, abin da muke so mu ji shine, a naka ra'ayin, wa ka fi so ya ci mulki a wannan ƙasa?
Gaskiya ni na fi son Atiku Abubakar.
Ka fi son Atiku Abubakar ya ci mulki a ƙasar nan?
Insha Allah.
Ko za ka yi faɗa mana dalilanka?
Eh, dalili na shine ni ina zuwa Lagos, yanzu shekara na ɗaya ban je Lagos ba. Akwai time ɗin da na je Lagos suka ci mutuncin mu, mu 'yan arewa. Saboda haka mu 'yan arewa, duk mai hankali ya kamata ci Atiku Abubakar zai zaba, saboda mu da muke
Sunana Khadija Umar.
Ƙasa.
To, ni dai a ra'ayina na fi son Atiku.
Kin fi son Atiku saboda menene?
Saboda abubuwan da ya faɗa gaskiya sun kama hankalina.
Wato Allah ya ba Atiku nasara ya ci mulki a ƙasar nan.
Insha Allah.
To, muna godiya sosai. Sunanka?
Ok, sunana Bello Aminu Abdulkadir.
Ok, daga ina kenan?
Ina unguwan Dawaki, amma ina Islamic Religious Department.
Ok, a nan cikin wani gari?
Nan cikin Gombe, makarantar GSU.
Ok, to kamar yadda ka sani cewa a ƙasar mu Najeriya muna tunkaran babban zaɓe na shekaran 2022, wanda akwai manyan 'yan takarkarun shugaban ƙasa guda biyu. Na farko shine Alhaji Atiku Abubakar. Guda nawa kace?
Guda uku.
To, waye?
Ce guda huɗu ma.
Waye da waye kenan?
Akwai Atiku Abubakar. Akwai Bola Ahmed Tinubu. Akwai Kwankwaso, akwai Peter Obi.
To da
Eto, yallaɓai, gaskiyanka ne, wannan yayi alkawari zai buɗe boda, a wannan kuma zai ɗauke tallafin man fetur. So amma abun mamaki shine da Atiku Abubakar ɗin da Bola Ahmed Tinubu, ni gaskiya duk ba wanda nake a cikinsu.
Duk ba ka so su ci.
A tambayanka na farko ka ce min 'yan takarkari ne guda biyu, abun mamaki.
To amma wa ka fi so?
Ɗauka cewa da farko ma kafin ka kira kowa za ka kira min Kwankwaso. Sai da ka ce wai Atiku Abubakar da Bola Ahmed Tinubu.
Kai wato ka fi bukatan Kwankwaso ya ci mulki.
Kwankwaso ya ci mulki a ƙasar nan. Domin ra'ayul ain, na san da yawa waɗanda Kwankwaso ya musu goma ta arziki a jihar Kano da kuma al'ummar Najeriya ma baki ɗaya.
Wato dai ka fi so Kwankwaso ya ci zaɓe, kuma wannan shine dalilin ka, ko kana da wani dalili bayan wannan?
Eh, gaskiya idan za ka yi duba da yanayin 'yan siyasa na Najeriya baki ɗaya, shi Atiku Abubakar ɗin da shi Bola Ahmed Tinubu da shi Peter Obi da shi Kwankwaso, gaskiya idan za ka yi duba abubuwan da za ka gani a zahiri, Atiku Abubakar ya yi vice president, sannan shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya yi gwamnan jihar Lagos, shi ma haka nan Kwankwaso ya yi gwamnan jihar Kano. So dukkansu sun riƙe mukamai kala-kala. So idan za ka yi duba ga abubuwan da suka tsinana a cikin wannan mukaman nasu da ka riƙe, idan za ka tace shi a cikin rariya, Kwankwaso shi ya fi cancanta ya zama jagora na gaba saboda abubuwan da ya yi a Kano, saboda Kano jiha ce babba wacce take da population da yawa.
A dai taƙaice dai ka fi son Kwankwaso ya samu nasara a wannan zaɓe da za a yi.
A jiha na kuma Honorable Kamisu Ahmad Mai Lantarki shi nake so ya zama.
To, muna godiya sosai da lokaci da ka bamu.
Kayan daɗi kenan.
To, Allah saka da.
Assalamu alaikum. Sunana Shayau Ɗanladi, wadda aka fi da sani da Shayau Nasarawo.
Na'am. Daga wani gari kenan?
Daga garin jihar Gombe. So, assalamu alaikum jama'a. Wannan abu ai a bayyane yake. Tsakanin Atiku Abubakar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tsakanin kyawun Bola Ahmed Tinubu da Atiku ya kai rata daga nan zuwa China da ƙafa. Inda abun a bayyane yake. Kana ganewa? Sabili da shi Bola Ahmed Tinubu ya riƙe mukamai da yawa a ƙasar nan, musamman ma ya yi gwamnan Lagos, kuma in an duba irin lokacinsa, abubuwan da ya kawo na ci gaba.
A jihar Lagos ai suna da yawa.
Wato dai ka fi son Tinubu ya ci mulki a ƙasar nan?
Kwarai da gaske, Tinubu ai shine yanzu misali ma kamar yadda mu yadda muke jihar Gombe nan, muke yanki Gabas ta Tsakiya, wato North East, akwai yanzu wadda muka samu inda gwamnatin APC ta kawo mana maganan man fetur. Ai ka sani kuma ka ji an yi magana. To insha Allah muna kyauta zaton shi Bola Ahmad Tinubu ya yi alkawari zai zo ya inganta abun saboda a samu inganci, a ƙarfafa tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, ƙasa ta ci gaba. Ni ina ga Bola Ahmad Tinubu ai ba za ma kwatanta shi da Atiku ba.
Gaskiya muna godiya kwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba.
A sunana Muhammad Hussaini daga Gombe, Gombe Local Government, Bolari. Gaskiya ni ka san ita siyasa ra'ayi ne. Yawwa, to ni a ra'ayina gaskiya na fi ganin cancantan Alhaji Abubakar Atiku, Wazirin Adamawa, ya jagorance mu mulki a 2023 in Allah ya kai mu, in Allah ya yarda.
Amma me dalilin ka na fin son ya shugabanci wannan ƙasar?
To dalilina na faɗan haka, yanayin yadda kayan masarufi yake tsada a wannan yanayi na rayuwa da muke hali yanzu. Wasu talakawa akan kwana ɗaya, biyu ba a ma ɗora tukunya akan wuta ba. To kuma shi ga abin da ya ce, kuma mun san menene ya jawo aka shiga wannan kangi na wahala na abinci. Wannan dalilin rufe boda, wadda baya ba haka aka wannan rayuwar ba. In ka ɗauki abubuwa da yawa yanzu na rayuwa, kayan masarufi, wasu sun ninku sau uku, wasu sau huɗu, wasu fiye da haka ma. Wani abin ya ninka kansa sau biyar. To kuma ga wata dama ta samu na cewa za a buɗe boda. To sai na ga a hakan talaka zai samu sauƙi nan an buɗe wannan boda. To wannan shine dalilina na fi ganin cancantar Atiku ya jagorance mu a 2023 in Allah ya kai mu.
Wato ka fi so Allah ya bawa Atiku sa'a ya ci mulkin wannan ƙasa.
Insha Allah, shi ma dai a gwada a gani. Dama ai duk gwadawa ake yi a gani, a ga kowa halinsa, a ga wani irin mulki ne zai ma mutane.
To muna godiya kwarai da gaske.
Sunana Malam Abdullahi.
Daga ina kenan?
Daga nan anguwar Nasarawa.
Ƙasa.
Gaskiya ni Atiku nake so.
Me dalilin ka na son Atiku ya mulki ƙasar nan?
Saboda ya ce zai buɗe boda. In ka dubi condition ɗin da muke ciki a ƙasar nan, ba abin da yake ba wa talaka wahala yanzu irin abinci. To Dalilina.
Wannan shine dalilin ka kenan?
Kuma idan ka dubi halin da muke ciki a North East, ga kidnapping, ga Boko Haram, to shi ɗan North East ne, kuma dole zai kishin yankinsa. To ko don wannan ma ni zan zaɓe shi.
To gaskiya muna godiya kwarai da lokaci da ka bamu. Nanka.
Sunana Aliyu Abubakar Usman.
Ok, daga ina kenan?
Daga nan Gombe, jihar Gombe. Ɗalibi ne kuma a nan Gombe State University.
Wannan ƙasa a daidai wannan lokaci.
Gaskiya ni a nawa ra'ayin na fi son Alhaji Atiku Abubakar.
To menene dalilin ka?
Ina da dalilai masu tarin yawa, amma kaɗan daga ciki shine, idan ka duba APC shekara 8 ɗin da ta yi a Najeriya, me ta tsinana ma wa Najeriya? Babu wani abun da ta yi na a zo a gani. Sakamakon yanzu misali, ni ɗalibi ne a yanzu. Kuɗin makaranta na sauran university ai muna kallon yadda ake ƙara shi. So kuma zuwa wani lokaci mu ɗin ma nan za a iya zuwa za a ƙara mana. So abun da APC take gwada, tana gwada zuwa nan da wani ɗan lokaci kaɗan, ɗan talaka karatu na jami'a sai ya gagare shi a ƙasar nan.
Wato dai ka fi so Alhaji Atiku Abubakar.